A gaya mata za a zo aka mata balan, ta ƙara haƙuri. Ta ƙara haƙuri, ta ƙara haƙuri, za a zo aka mata balan. Ka gaya mata kai dai haka.
Ka sai masu yayi hankuri, fasinja ne yayi karimi a gari, gari ya si wuta babu kuɗi.
Ko a san yadda za a yi magana balance.
Babu fasinja, ba a samun fasinja ne a gari.
Za a ram da ku ne, ba wani yawa.
A ram da mu.
Ka ba ta haƙuri dai.
Mu barauniya ne za a yi ram da mu.
Ai dan bura uba, wai ana fama to mu samu ma mu samu na abinci ba. Ai an zo ana wani magana wani mu samu na balance. Balance ɗin bura uba ina ta neman mu ta rasa wallahi.
Shi da ya damu da don tsohon masu ma kullum masu yana kawo siwon kai yana kawo.
Ni ba na yi mafarki ba na kusa kuɗi.
Eh?
Na kusa kuɗi.
Ke da kuɗi na ga sai dai a kiyama.
Ah, Jibrin.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Mu lafiya.
Ah, bismillah, bismillah, ba za mu gaisa Jibrin. Ah, ko ana kuɗin ne?
Yi wallahi Allah baba.
Jibrin, Jibrin. Ana can kudu ana ta abubuwa.
Bariki gidan ka zo na zo bariki.
Kinga yanzu kuɗin ki kawai za a bai kai.
Eh.
Ke kun ba da kuɗin nan, kun gane ai abin da nake nufi.
Kuɗi wani irin kuɗi?
Mun san ki ne, wane ne ke?
Kai ba kai ne in tura da kuɗin ba ka ci za ku sani a fim?
Ramin ƙarya ƙwararre ne maƙaryata aka masana'a da yafi a daina ƙarya, ƙarya, a daina ƙarya.
Sani ba ku ban kuɗin.
Kai mun san ka ne za ka rena mana hankali.
Kai kaga Allah ku saurara. Kai ni kuke tambaya waye ni?
Ah, yalla ba ita kai ga haka ba.
Kai Kaga ka saurara, saurara. Sai kun ba da kuɗin nan ko ba ku ji?
Kun karɓi kuɗi na, kun ci da ku sani a fim. Kai ka ce mun kai ne Bashir mai shadda, shi kuma ya ce min shi ne Ali
Kai yanzu kai kama da bayar mai hadda zaka sai wai kai bayar mai hadda ne ta baka kuɗi zaka je ka sa tafin kai alugum zaka ne eh.
In ban da ya rena mana hankali, kai mun yi miki kama da linnu ko mun kama da miki da Adama Zango ne?
Abin da na gani mu ina yan fim.
To haka kuka ce min ni kan ai.
Kariya ne kana zan sin kare ka da mari.
Kaga kai yanzu ba wani dogon labari, kawai kuɗin ta muke buƙata, ka gane ai.
Wallahi baba, lamarin da Bilkisu take ciki ne, ta biyo wa wa'annan ba su da wasu abokai sai yan bariki.
Mai Bilkisu kuma ta yi?
Wallahi ta biyo wa'annan yan bariki, ba ta da wani abokan mutanen arziki sai wa'annan mutanen yan shaye-shaye.
A'a Jibrin, yar baba ta ba? A'a Jibrin. Bilkisu yar baba?
Ta biyo yan bariki.
A'a Jibrin, Bilkisu ke shaye-shaye? Bilkisu ba? A'a ba Jibrin.
Ku koma ga Allah, ku bi iyaye.
Subhanallah, baba.
Lokaci bai ƙure ba.
Baba.
Ku bar biyewa zuga ta ƙawaye da shigar.
Jibrin, me faru da baba? Me faru da baba Jibrin?
Kan lamarin Bilkisu da ta biyo wa abokai kawai yan shaye-shaye nake gaya masa ga abin da ya faru.
Ka ji ko?
Shine yanke jiki ya faɗi.
Ka ji ko? Ni ma sani ne tunanin na faɗa masa, amma na tunanin halin da zai shiga. Baba, dan Allah baba ka tashi baba. Baba, baba dan Allah ka tashi baba.
Kudin ki ne kina.
Kaga kai.
Kin ga bara za mu yi miki labari inda muke karɓi kuɗin ki. Idan kika bi nan wurin.
Kai ba ka ba da kuɗin, ba ka ba ba ka ba ba ka ba ba ka ba.
Wallahi shi ya ci kuɗin nan.
Kika bi nan wurin.
Kai.
Za mu gwada miki.
Wai ba ka kai barawo kai kun ɗauka da wasa ne.
In kika bi nan wurin.
Kai ba kwa ji ne?
Wallahi za ba ka yanzu yanzu.
Ka kama su ne kan ka kwato min hakkina.
Za ku kawo kuɗin nan ko ba ku kawo? Eh?
Za mu kawo.
Magana kuɗi nake.
Yana gurin wannan bawan Allah.
Ku koma ga Allah, Bi iyaye.
Ya za a yi ku ba da kuɗin? Ya za a yi ku ba da kuɗin?
To shikenan.
Lokaci
Kin ga in kika bi ta guri nan akwai wani mai saya wurin.
Kai!
Ku bar biyewa
Eh, ɗan Yaraba.
Kai tun da ya gudu kai saurara ka ji, tun da ya gudu sai ka ba da kuɗin nan ba za ka ji.
Za ka je
Kai bayan ta za ka je sai ka ba da kuɗin nan ko ba ka ji?
Na ji zan ba
Sai ka ba da kuɗin nan tun da ya gudu.
Zan fito da su yalla bai.
To ta yaya za ka fito mana da su?
Suna cikin kafa babur ɗin nan. Da yalla bai fito da su.
Haka fito da su, fito da su, Fito da su, haka fito da su.
Fito da su zan yalla bai. To yalla bai kana duka na kana fito da su.
Ba ka fito da su ba?
Tsaya tsaya fito da su mana. Tsaya yalla bai.
Kin gane yanzu wannan mayan ɗin, kin gane ko?
Eh.
Wannan mayan ɗin siyar da shi zan yi, ke kuɗin ki ₦50,000 ko?
Eh.
To saboda haka zan je na siyar da shi, idan na siyar da shi zan baki kuɗin ki. Ni ma sauran kin gane kawai na je ne shakaka ta da kin gane ai ko? Abin da ya kamata a yi kenan. Amma kin gane kin yi kuskure, ki daina irin wannan abun. Kin gane ai, ki san irin wa'adan wa'an da zaki je. Kin gane ko?
Kin banza.
Allah Allah shine muna albarka dan dare na hankali. Muna gudu mun fito daga wani wannan dan iska mutum ya shine zaki zo ki ba mu tsoro haka.
Gaskiya dan Yarba, abin da kan ban ji daɗi ba. Kawai saboda mutum ya zaro wuka shi ka gudu ka banda a kashe ni ma kenan dai, babu amana ma kenan. Kuma kuɗin nan ba ni kaɗai na ci kuɗin nan ba, dan da kai muka ci kuɗin nan sai ka zo ka gudu ka
Mu balango ne da za mu ga an shiro wuka mu saya?
To amma kuɗin nan ba mu da kai muka ci kuɗin nan ba, ba mu da kai muka ci kuɗin nan ba.
Dubu nawa ne kin ba mu? Ba 10,000 ba ne kin ba mu, kin do 40,000.
A gyara magana ka ba. Gyara.
Na muna.
25 25 muke dan da kai.
Alkuran kariya ne kina ina a daidaita mutane kin tawo da shi. Ba ki tawo da daidaita ba.
To me laifi kuma Hajiya Bilkisu ba ta da mutunci.
Ha, kin zaki su banki. A nan ne kin bara daidaita.
Wallahi a nan na bar shi.
Alkuran kina ruwa.
Yanzu ya zai kasance?
Kinga, ki je ki koma ki dawo mata da daidaitan ta, ki same mu a ƙofar gida.
A ka gyara magana ka, mu je mu ɗauko mutane sahun mu, da ni da kai ta ba da sahu ta danka mana da ni da kai.
Alkariya kina yi, kar ki nuna ma kin samu ki yanke mu ya.
Wallahi ba wannan maganar.
Ramin ƙarya ƙwararre ne, maƙaryata aka masana'a da yafi. A daina ƙarya, ƙarya, a daina ƙarya. Yan bariki.
Ana ma ake wannan ba fule wannan ba abin da ta fito da ni. Ya mu je gurin Audu, shi matsala Audu ya wani tsani da shi wallahi.
Wallahi to amma ni ba ko sisi a jikina ne wallahi.
Ban gane ba kuɗi a hannunka ba.
Wallahi ba kuɗi a jikina.
Kai kullum a rashin kuɗi, amma in Zainab ta zo ai kana iya ɗauka ka bata ko?
Ko kuma wannan ita ma din ai ana bata ne kawai da shi ma sai ya zo din.
Shi kenan ne akwai kuɗi a guda, mu je gurin.
Officer, ga suna, ga suna, ga suna, ga suna, ga suna, ga suna.
Su ne?
Ga suna, su ne.
Ina shoran suke?
Suna ciki, ko ne wasu.
Baba, lafiya, me faru baba?
Kai ka san ko mene ne?
Suke ya mana.
Duk kun lalata mana ƴaƴan.
Ya ina magana ba za a riƙe ka ba.
Wai mu din ne.
Da kai tashi ba?
Ya mana.
Duk wani abin suke yi. Duk wani abin suke, kaji ai. Kaji ai duk wani abin suke.
Naji, naji. Baba, me muka yi ne?
Kun san abin da kuka yi. Kun lalata mana ƴaƴa gaba ɗaya na unguwa.
Ina ma kana da ɗan wiwi ne?
Okay. Ina magana kana ina kana faɗa kana faɗa.
Kai yana magana kana magana.
Ina da goma.
Baba, laifi muka ai kamata ya ka same mun kamar mu ƴaƴanka ne, kamar nasiha bai kamata.
Har mai unguwa ya muku magana, har mai unguwa. Kun ƙiji. To kwaji a gaban hukuma.
Baba, al'amuran na tsaya a duba su sulhu ne muku, ƴaƴanka ne, jikokinka ne ba ake kama ma.
A'a, ba ƴaƴana ba ne. Kuka lalata mana ƴaƴa. Ya ƴaƴa ta satin da gobe mata gida.
Baba, ka sani.
Yarinya kullum tana tafiya kamar ta kaɗa nan ta nan ta nan, ita ba mota ba.
Baba, ka sani ko gidan ƴan uwanta
Kaga ga ɗayan nan, ga ɗayan can. Bisi bisi kai, kama shi, kama shi, kama shi, kama shi.
Baba, wannan abu duk bai kai haka ba, duk bai kai haka ba, mu da kai ƴaƴanka
Ya ma fi haka, kaga mu tafi su gindin mota. Ya ma fi haka.
A tsaya a sulhu baba. Gidan namu to.
Gidan kullum wani gidan kullum.
Da za ku gane ya fi ku canja halayenku. Rayuwar da babu tabbas, yau kai ne gobe ba kai ne ba. Gida na bariki, yan bariki, yan bariki.
Wallahi zaki su banki wurin mai da ki koma ki je ki tawo mata da daidaitanta, ki same mu a ƙofar gida.
Ya san za ka ga ban dariya ba ga Allah ya tsira. Uje.
Kinga, ki je.
Ci kuɗin nan ba dan da kai muka ci kuɗin nan sai ka zo ka gudu ka banni.
Dubu nawa ne kin ba mu? Ba 10,000 ne kin ba mu ba, za ki rena mana hankali.
Uje uje.
Dubu nawa ne kin ba mu? Ba 10,000 ba ne kin ba mu, kin do 40,000.
A gyara magana ka ba dai.
Ni ba na yi mafarki ba, na kusa kuɗi.
Eh?
Na kusa kuɗi.
Ke da kuɗi na ga sai dai a kiyama.
To duro.
The precious Zahara, I use my eyes to see you. I use my ears to hear your voice. I use my mouth to tell you full of words. I use my nose to smell your perfume. I use my hand to write a message for you. I feel happy if I see you. I like talking whenever I'm together with you. I feel no tiredness if I'm work with you. I feel no loneliness if I am with you. You are the hope of my life.
I can't describe how much I love you. Your voice is sweeter than sugar and honey. Zahra, you are my queen, pretty. I love you better than 10 million. I like you better than ruwan Maliya. If you want to see Zahra, see me. If you want to see Abba, see Zahra. You are the happiness of my life. Zahra is beautiful, pretty, and gorgeous and kind. She is knowledgeable and she speaks with knowledge. You are the key to my heart. If you have Zahra, you have everything. Zahra is my princess. Zahra is my future bride. I do really love Zahra every single second and minute and hour. My life without you is lifeless. My life without you is like one pair of flip-flops. My voice without yours is soundless. Your act and speech are sign of kindness. My mind is yours. Your mind is mine. I am yours, you are mine.